تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Take zuwa ta faɗa ta wuraren.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، عليه من الله أزكى وأفضل وأتم التسليم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan shiri mai suna Haula Ma'idatul Qur'an, wanda wannan shine shiri na 11 a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadun da muke na karatun Alƙur'ani, na sallar tarawihi da shauran ayyuka na ibada a cikin wannan wata mai albarka. Idan ba a manta ba, a karatunmu na baya wanda ya gabata mun tsaya akan aya ta 18 a cikin suratul Ma'arij. A yau insha Allahu za mu tashi akan aya ta 19. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innal insana khuliqa halu'a. Haƙiƙa an halicci mutum, wato jinsi na mutum kenan, waɗanda waɗansu malamai sun ce abin da ake nufi da al'insan huna shine mutum kafiri ko munafiki ko fasiki, wanda babu zaunannen imani, tabbataccen imani a cikin zuciyarsa. Halu'an, an halicce shi mai masifar kwaɗayi, shine halu'an. Yana da bala'in kwaɗayi, sannan idan wani abu koya ya same shi zai ta raki. Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu yana cewa wannan aya yufassiruha ma ba'daha, abin da yake fassara ta shine abin da zai zo bayanta, wato aya da take gaba da ita, ita ce za ta fassara da wannan. Kuma waɗansu malamai suna kiransa tafsirul Qur'ani bil Qur'an, wanda shine daraja ta farko wurin tafsirin Alƙur'ani, giredi kenan. Kuma shine tafsirul Qur'an bil Qur'an al muttasil, a ce ma ma'anar kaza shine kaza, kalmar da za ta zo a bayansa. Wani sayan ana samun tafsirul Qur'an al munfasil, wanda yake raba da juna, kamar wata aya ta zo a wannan sura, sai wata sura a zo a faɗi ga abin da take nufi. Kamar da Allah maɗaukin sarki yake cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wannan aya ce ta sauka a cikin Alƙur'ani da ta sahabbai suka samu damuwa, suka ce ayyuna la yazlimu nafsahu, wane ne baya zalunta kansa? Tunda Allah ya ce wanda suka yi imani kuma ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. Sahabbai suka rikice suka ce wane ne baya zalunta kansa? Annabi ya ce musu alam tasma'u ila qaulillahi ta'ala inna shirka la zulmun azim. To kaga wannan sai ta fassara wancan, kuma duk a wurare daban-daban suke a cikin Alqur'ani. Shine ake cewa tafsir Alqur'an bil Qur'an al muttasil, suna haɗe da juna, munfasil suna raba da juna. Waccan aya a wannan ɓangaren, wannan aya a wancan ɓangaren, waccan tana cikin suratul An'am, wannan tana cikin suratul Luqman. Amma wannan shi ake cewa muttasil. Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a, sai Allah ya ce Ga fassararsa, idza massahu sharru jazu'a. Idan alkhairi ya same, idan sharri ya same shi, jazu'a, zai tada hankalinsa, zai ki kwantar da hankali, ya ta kuka. Sharri ya same ni, ai jiya na yi asara, ai kasuwar ba kanta, ai baka ga irin dukiyar mai yadda ta ruguje ba jiya. Amma idza massahu alkhairu manu'a, idan kuma alkhairi ya same shi sai ya daƙile, ya ɓoye, ba wanda zai sani. Waɗansu haka suke. Wani idan alkhairin ma ya same shi mai yawa, dan kada a gane, idan ya kasance yana daga cikin al'adarsa ya siyo ma abinci mai tsada, ya siyo shinkafa da nama da dai kayan abubuwa kala-kala na abinci, to ran da ya samu kuɗi da yawa sai ya ɗan rage, sai ya je ya siyo ɗan wake ko gurasa ko kunun kanwa ya sha, dan dai a ce ba shi da komai. To kaga idza massahu alkhairu manu'a, baya yadda a sani, baya badawa. To irin wannan siffa ba a so mutum na arziki, mutumin kirki ya siffanta da ita. Idan alkhairi ya same ka, so ake a ga wannan alkhairin ya bayyana tare da kai. Allah maɗaukin sarki yana so idan yawa mutum ni'ima a ganta a jikinsa, da an gani za a faɗa cewa kai ai wane yana cikin yanayi, yana cikin ni'ima, wane ya sha kwana, wane ya leƙo, da an ganka a gane cewa eh gashi. To haka Allah maɗaukin sarki yake so ya ga idan ya yi wa bawansa ni'ima, wannan ni'imar ta bayyana a gare shi. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah maɗaukin sarki ya ce game da ni'imar Ubangijinka ka faɗa, in ma ni'ima ce ta ilimi a ga kana ta watsa shi duk inda aka shiga kai ne kana ta yada wannan ilimi. In ma ni'ima ce ta dukiya a ganta a jikinka kuma ka ba wani. Idza massahu sharru, idza massahu alkhairu manu'a illa almusallin. Su wane ne waɗanda suke aka tokace daga cikin irin wa'innan? Sai masu yin sallah, sai masu yin sallah, masu yin sallah kuma su ba da ita a cikin lokacinta, kuma su dage a kan yinta. To kaga ba sallah ba kawai ake so. Shi yasa wannan lafazin yana daga cikin lafazan da aka faɗa a cikin Alkur'ani, aka ce almusallin, ba a haɗa shi da tseda ta ba, saboda bayan wannan aya zai zo ya yi ma bayani ga irin sallar da ake so. Allah maɗaukin sarki ya ce allazina hum ala salatihim da'imun, wanda suke dawwama a cikin sallarsu. Ma'anar dawwama shine su kare ta, wato su kiyaye ta akan lokaci, sannan kuma su nutsu lokacin da ake yin wannan sallah, ba express ba, nan da nan furfur an gama ta, ba haka ba. So ake sallah ta kasance, in aka ce dawam, ana so dawamul qunut, ka daɗe kana yin ta, kuma ka yi ta da cika rukunanta, ka kiyaye lokacinta, kada sai lokaci ya fita, ko kuma ka ƙiyinta a farkon lokacinta, ko kuma ka yi ta a gida. Yana daga cikin cika sallah ka yi ta cikin jama'a. Allazina hum ala salatihim da'imun, suna dawwama cikin wannan yin sallar tasu, saboda al'amuran sallar mutane sai dai haƙuri. Da yawa daga cikin mutane, kamar yadda Annabi sallam ya faɗa, suna yin sallah amma ba sa samun ladan wannan sallah yadda ya kamata cikakke. Akwai wanda zai yi kashi 1 bisa 10 zai samu, akwai wanda zai yi kashi 2 bisa 10. Haka gwargwadon yadda sallar ka za ta yi kyawu, gwargwadon yadda Allah maɗaukin sarki zai cika ma lada. Kuma sallah ya kamata a kula da ita, saboda ita ce rukuni na biyu a cikin rukunan musulunci. Idan ma baka iya ba, ya kamata ka koya, ka sanya ake yin sallah, ka san menene yake ɓata sallah. Wannan wajibi ne akan mutum, larura ne. Idan kana da ikon da za ka koya ba ka koya ba, ba bambanci tsakaninka da wanda yake ba musulmi ba, saboda wannan shine alkawarin da yake tsakaninmu da sallah. Duk wanda ya bar sallah ya ƙi, to ya kafirce. To shi yasa wajibi ne akan mutum ya iya ta, ya koye ta, ya sanya ake yin ta.
Wani mutumin yana sallah amma bai san abin da yake ɓata sallah ba. To wannan sallar ya za a yi ta kasance karɓaɓɓiya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala? Ba zai yiwu ba. To shi yasa dole sai an kiyaye sallah kan lokaci, sannan duk wani abu da ya kunshe ta na rukunai an yi ƙoƙarin kiyaye shi, an zo da shi yadda Allah maɗaukakin sarki da manzansa sallallahu alaihi wasallam suka faɗa mana. Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum. An togace daga cikin wa'incan mutane wanda suke da wani haƙƙi ma'alum wanda yake sananne a cikin dukiyarsu. Wannan ana magana akan wanda Allah maɗaukakin sarki ya hore musu dukiya, wajibi ne a kansu su fitar da haƙƙin Allah a cikin wannan dukiya. Rashin fitar da haƙƙin Allah a dukiya yana jefa mata bala'i, kuma shi mai dukiyar ranar gobe kiyama Allah zai sallada mai azaba, Allah zai azabtar da shi kan wannan dukiyar da aka bashi ya ƙi fitar da haƙƙinta. Dukiyar za ta zo tana kartar shi gobe kiyama, ta ce ita ce dukiyar ka baka fitar da haƙƙina ba. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, za a yi mata siffa na ƙaton maciji, kumurcin maciji mai kora, zai rinka cikar wanda baya ba da haƙƙin Allah a cikin dukiyarsa. To saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu fitar da haƙƙin dukiyoyinmu, mu taimaka wanda ba su da shi. Wallahi da a ce a matsayinmu na musulmi muna ƙoƙarin fitar da haƙƙin Allah a cikin dukiyoyinmu, kuma muna isar da wannan haƙƙin zuwa mutanen da suka dace, wallahi ba mamaki ba za ka samu wanda yake halin ƙaƙa na kayi a cikinmu ba. Ka duba rayuwarmu, ta ko ina duka ne, ta ko ina dukanka ake. Idan kai gabas baka sha ba, in kai yamma baka sha ba, ta ko ina rafkakka ake yi. Mutane wani surarsa ta canja saboda rashi, an ƙaƙaba wa jama'a rashi saboda rashin adalcinmu. La mutanen da Allah maɗaukakin sarki ya ba wa dukiya suke amfani da dukiyar su wurin taimakawa 'yan uwansu, la jama'ar da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora musu nauyin jama'a. Amma idan mutum bai hattara ba, gobe kiyama zai gani. Ya kamata tun yanzu mutum ya faɗaku da wa'azin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, da ayoyin da Allah maɗaukakin sarki yake kashedi a kansu, kafin ka je ran da dukiyar da ka tara, mulkin da kake da shi ba zai amfane ka ba. Wannan dukiya ana so ka fitar da ita liman lissa'ili wal ma'ruf, da wanda ya zo ya roƙe ka ya ce ka bashi, da kuma wanda ya kame ba ruwansa baya roƙo, har sai an kula an gane lallai wani fa yana buƙata amma baya magana, ba zai iya cewa a bashi ba. To da wanda yake da kwaɗayin ya zo ya roƙe ka, da wanda ma bashi da kwaɗayin ya kara mutuncinsa ya yi shiru, to dukka ba su. Wallazina yusaddiquna biyawmiddin. Hakanan da waɗanda suke gaskata yawmuddin, ranar sakamako, shine ranar alkiyama. Maliki yawmiddin, ranar da za a ba wa kowa sakamakonsa, ita ce yawmuddin, yawmul jaza. To suna gaskatawa ba sa ƙaryatawa. Wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun. Hakanan da waɗanda suke tsoron azaba ta ubangijinsu. Mutum yana ta aiki na gari, yana ta iya ƙoƙarinsa, amma yana gani kamar Allah maɗaukakin sarki ba zai karɓa mai wannan aiki ba. Shine wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, suna tsoron azaba ta ubangijinsu. Kuma dole mutum musulmi ya kasance ko da yaushe tsakanin wannan martaba guda biyu, martabatul alkhawf war raja. Kana tsoron azaba ta Ubangiji, wajibi ne, dole ne a kanka. Sannan kana kwaɗayi na rahamarsa. So ake ka tsaya tsakanin wannan Darajoji guda biyu tsaka-tsakiya. Takhafu iqab Allah wa tarju thawab Allah. Shi yasa wani malami da aka tambaye shi menene tsoron Allah, sai ce an ta'amala bi ta'atillah, kai aiki da yi wa ta hanyar yi wa Allah biyayya, ala nurin min Allah, a bisa hasken Allah, hasken wahayi, tarju thawab Allah, kana kwaɗayin lada daga wurin Allah. Wa an tatruka ma'asiyat Allah, haka nan ka bar saban Allah, ala nurin min Allah, a bisa haske na Allah, hasken wahayi, takhafu iqab Allah, kana jin tsoron azabar Allah. Yana daga cikin kuskuren da mutane suke yi, mutum ya ce shi zai bauta wa Allah ba dan komai ba, kawai dan Allah Allah ne, baya buƙatar lada, baya buƙatar komai. Wannan kuskure ne, wannan ba manhaji ne na gaskiya ba. Manhaji na gaskiya shine ka bauta wa Allah kana kwaɗayin rahama tasa, sannan kuma kana tsoron azabarsa. Malamai suna cewa idan ya kasance lokacin da ka kusa rabuwa da duniya ne, ka zo kamar gargara, kana ganin alamun mutuwa sun zo ma, to ya kamata ka rinjayar da janibin ƙaunar rahama ta Allah akan janibin tsoron azaba. Hakanan suka ce idan ya kasance lokacin kana cikin ni'ima, kana cikin wadata, ba wani abu da yake damunka, to ya kamata ka rinka rinjayar da janibi na tsoron azaba ta Allah. Saboda me? Saboda kada ka shagalta. Allah maɗaukin sarki ya ce inna azaba rabbihim, haƙiƙa azaba ta Ubangiji shine inna azaba rabbihim, haƙiƙa azabar Ubangiji ghairu ma'amun, ba azaba ce da za a iya lamuncewa mutum ita ba. Baka da tabbas a rayuwarka cewa shin aikin da kake karɓaɓɓe ne ko ba karɓaɓɓe ba ne. Baka da tabbas gobe kiyama wani sakamako za ka samu. To shi yasa wannan yana buƙatar mutum ya dage, yana buƙatar mutum ya kula, kada mutum ya sakankance. Allah maɗaukin sarki ya hakaito mana waɗansu ayoyi a cikin suratul mu'minun, yake cewa wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Mutanen kirki, mutane masu imani, shine wanda za su ba da abin da yake wajibi ne a kansu, amma duk da haka suna tsoro Allah maɗaukin sarki bai karɓi wannan abu ba. To haka ake so mutum ya kasance. Kada ka sakankance kai cewa komai da komai naka an karɓa. Ko da yaushe ya kasance kana cikin tsoron ba mamaki anya wannan ibadar ta an karɓe ta ko ba a karɓe ta ba. To a lokacin sai ka ga wannan hali da kake ciki, wannan yanayi da kake ciki yana zaburar da kai wurin yin ayyuka na alkhairi. Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, waɗanda suke kare farjinsu. Kare farji ya ƙunshi ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko, ya kasance ka kare farjinka, ka kare al'aurarka, kada mutane su ganta. Akwai mutanen da shashashai ne, ba sa kula, duk inda al'aurarsu ta faɗi kowa ya gani. Musamman wata al'ada ta shirme, ta rashin kyautawa, ta rashin biyayya, ta rashin mutunci da ake da ita a wasu daga cikin ƙasashenmu na Hausa. Kaga mutum ya zauna a kan titi, ya saki wando yana fitsari, mata da yara ƙanana suna wucewa suna kallon al'aurarsa, ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba, saboda rashin wayewa ta jama'armu. Sai ga mutane sun zo sun yi kasuwa sama da shago 100 a wuri ɗaya, amma ba su da wurin da suka killace na zagayawa mai kyau. Amma sun samu ya musu kaɗan. Dole sai ya kai ga waɗansu suna fita kan titi suna fitsari, ana ganin al'aurarsu.
Wannan bai dace ba. Bai halatta ga mutum ya ga al'aurar ɗan uwansa ba, idan dai ba matarka ba ko kuma kuyangarka, wato baiwa kenan. Mace ya halatta ta ga tsirecin mijinta, haka shi ma namiji ya halatta ya ga tsirecin matarsa. Amma in ba haka ba, babu wani nassi na kusa ko na nesa da ya halatta wani ya ga tsirecin wani, sai dai ko in a ce asibiti halin larura, wannan kuma larura ce an sani. To irin wannan al'adu da ake da su, gaskiya akwai ƙasƙantar da kai da rashin wayewa a cikinsu. A ce mutum babba ɗan shekara 50, 60 ya zo ya tsaya gefen titi yana fitsari, wannan bai dace ba. Wannan ɓangare yana daga cikin kare al'aura. Ko kuma ɓangare na biyu shine kare al'aurarka, kada ka je ka yi zina ko ka je ka yi luwaɗi. Duk wannan yana daga cikin kare farji. Kada ka je ka aikata haramun da shi, wanda wannan alfahisha ta zina abu ne da Allah maɗaukin sarki ya jarraba al'umma da shi, illa man rahimallah, sai wanda Allah ya warhama. To saboda haka mutanen kirki su ne waɗanda suke kare farjinsu, shine wallazina hum li furujihim hafizun. Illa ala azwajihim, ba sa amfani da wannan farji nasu sai dai akan matansu na halal. Matarka halacce, ya halatta ka sadu da ita, sai dai ka kula da lokutan da shari'a ta halatta ma ka sadu da ita. Akwai lokacin da matar taka ce, amma Allah maɗaukin sarki, manzo sallam ya faɗa a cikin hadisai cewa akwai lokacin da bai halatta ka sadu da ita ba, kamar lokacin da take jinin haila ko kuma lokacin da take jinin biki. Amma in dai ba ta larura ba, matarka halal ɗinka ce. Aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da wato hannunsu na dama ya mallaka, su ne bayi. Fa innahum ghayru malumin. To su fa a wannan lokaci idan suka je suka sadu da su, ba abu ne da zai zo ba za a zarge su akan wannan ba, saboda halas ce, matarka halal ɗinka ce, haka nan kuyangarka ita ma halal ce a gare ka. Faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. To duk wanda ya je ya nemi wani abu ba wannan ba, ya aikata shi da farjinsa, to fa ulaika humul adun, wa'innan suna daga cikin masu keta iyaka, suna daga cikin masu keta iyaka, sun keta iyakar da Allah maɗaukin sarki ya iyakance musu. Waɗansu malamai suna kafa hujja da wannan aya akan cewa bai halatta mutum ya istimna'i ba. Menene istimna'i? Shine mutum ya ta wasa da azzakarinsa har ya fitar da maniyi, wanda zai iya kasancewa a ɓangaren maza, zai iya kasancewa a ɓangaren mata. Mace ita ma in ta yi wasa da farjinta har wannan abu ya fito mata, sunansa istimna'i. To malamai sun kafa hujja da wannan aya kan cewa haramun ne, cewa istimna'i baya daga cikin abu, shi dai ba matarka ba ne, sannan kuma ba kuyangarka bace, to saboda haka babu ɗaya. To shi yasa waɗansu malamai suka yi amfani da wannan aya, ba nassin aya ne yake nuna ba, ba zahirin aya ne yake nuna ba, kawai wato fahimta ake daga ayar, tunda Allah maɗaukin sarki ya ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, wa'incan abubuwa guda biyu ba wannan ba nan. To in ka je kai wani abu ba haka ba, kaga ka aikata haramin kenan. Duk da yake akwai togaciya da waɗansu daga cikin mazahib kamar mazhabin Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, ya halatta mutum ya yi istimna'i amma da sharaɗai. Yana daga cikin sharaɗan da aka kafa kan yin istimna'i ya kasance mutum yana tsoron faɗawa cikin zina. Idan kana tsoron faɗawa cikin zina, to waɗansu daga cikin malamai sun halatta, kamar Imamu Ahmad ibn Hanbal. Sannan ya kasance ba ka da sadaki na yin aure, to shi ma wannan babu laifi. Waɗansu kuma suka ce idan istimna'in ya kasance matakka ce za ta yi ma, shi ma babu laifi. Amma dai haƙiƙanin gaskiya yin wannan abu na istimna'i abu ne Na rashin mutunci wanda bai kamata a ce ɗan adam yana yin sa ba. Kuma idan Allah maɗaukin sarki ya jarrabe ka da irin wannan, ya kamata ka karanta littattafai da suka yi magana a kan shi. Saboda me? Saboda za a baka hanyoyi da za ka yi maganin irin wannan. Musamman yana daga cikin babban abin da malamai suke faɗa, ya kasance kada lokacin da kake da shi na farag, wato lokacin da kake zaune, kada ka samu lokaci alal misali na farag wanda za ka zauna ba abin da za ka yi a cikin shi. To irin wannan yana sa kawai ka zo ka yi ta tunani haka, tunanin ka tafi kan gadonka ka kwanta ka je ka yi wannan abu. Sannan kuma yana daga cikin abin da suke cewa kada ka je ka zauna ko kuma ka je ɗakin baccinka sai ka tabbata bacci ya kama ka, kawai kana zuwa kan gada bacci za ka yi. To irin waɗannan hanyoyin ya kamata a rinka bin su saboda me? Saboda gudun wannan masifa. Masifa ce dai Allah maɗaukin sarki yake jaraban mutane da ita, waɗanda suke da raunin zuciya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki duk wanda Allah ya jarrabe shi da irin wannan masifa, Allah maɗaukin sarki ya yi mai. Faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun. Duk wanda suka nemi wata hanya ba matayensu ba ko kuma kuyanginsu, to wa'annan mutane haƙiƙa masu wuce gona da iri ne. Wannan dai duk ana faɗa mana siffofi ne waɗanda ya kamata mutum ya siffanta da su: siffa ta dawama akan sallah, siffa ta ba da haƙƙin Allah, siffa ta mutum ya kasance ya kara farjinsa, ya kara al'aurarsa, in ma ta hanyar kada wani ya ga al'aurarsa saboda wannan rashin mutunci ne da ƙasƙantar da kai, ko kuma ita al'aurar tasa ya kare ta, al'aurar tasa ya kare ta, kada ya je ya zakke wa haraman, kada ya je ya aikata zina, kada ya je ya aikata luwaɗi, kada ya je ya aikata abin da bai dace ba da wannan farji nasa. Saboda amana ce Allah Maɗaukakin sarki ya baka, kuma dole Allah Maɗaukakin sarki sai ya tambaye ka akan duk wani abu da ya jingina ma. A wa'innan ayoyi da muka karanta kusan su ne za mu tsaya a kansu. Kullum dai ina yawan maimaita muku, ina ƙara gaya muku wannan alƙur'ani. Alƙur'ani ne da ya ƙunshi, littafi ne da ya ƙunshi shari'a, wacce wannan shari'a da ya ƙunsa ita ce za ta kai mu ga tsira. Babu wani abu da zai cutar da mu face wannan ƙur'ani ya gaya mana cewa ku guji abu kaza. Babu wani abu na alkhairi face wannan alƙur'ani ya gaya mana cewa mu yi ƙoƙarin aiki da shi saboda mu samu rabauta gobe kiyama. Yayin uwa musulmi, ina muku wasiya da riko da wannan alƙur'ani da aiki da irin waɗannan abubuwa da muke gani a cikin alƙur'ani. Allah yana ambato mana su abubuwa na alkhairi. Sannan mu ƙoƙarin gujin abubuwa da suke na shari ne wanda za su faɗar da mu zuwa cikin halaka. To a nan za mu tsaya. Duk abin da muka faɗa daidai a cikin wannan karatu namu tun daga farkonsa har ƙarshe, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, ya Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Anan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saura shi na gaba.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Faɗuwa take zuwa ta faɗi ta wuraren.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.